Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi cikin izzar shi da buwayar shi ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Fitowar da Muhammadu Lamini ya yi a gaban manema labarai a jiya ta baiwa al'ummar ciki da wajen ƙasa mamaki, saboda ya sufantu kamar sagu mai tsotsa ruwan rijiya ko kuma ya hana hadari yin ruwa, abinda da Faranshi ake ce ma arc-en-ciel ko kuma bakan gizo. Yana faɗin maganganu wanda hatta iyayenmu da ke cikin ƙauyuka sun ta'aza ayar tambayoyi cewa anya Muhammadu Laminin da suka sani ne ke faɗin waɗannan maganganu marasa tushe ballantana makama? Ko da yake wasu sun ce abin baya ba da mamaki, kasancewar jiya 11 ce ga watan Mayu, zagayewar ranar mutuwar Bob Marley, mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi wajen yaƙi da wariyar al'umma ta hanyar neman tsaye da gaskiya da adalci a duk faɗin duniya. Daga cikin abubuwan da suka bai wa mutane mamaki shine mai da hankalin da Lamini ya yi yana ambatan doka da oda. Shi ne sa mutane suka ce wai Lamini ko ya mance mutanen da yake kira masu gidajen shi, sojoji da wasu farar hula, kowane daga cikinsu baya bisa kan ka'ida tun ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata suka walakantar da zaɓin da 'yan ƙasa 'yan Nijar suka yi ta hanyar baiwa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yarda da amincewar ya jagorance su cikin gaskiya da adalci tsawon wa'adi na shekaru 5. Mutane na tambayar kansu, shin Laminu ko ya mance sun taka dukkan dokokin ƙasa da ƙasa, sun raba kanun jama'a, sun yi wata 9 suna shara ma mutane ƙarya? Hitowar da Laminu ya yi jiya ya ba mutane kumiya. Saboda Laminu ya ƙi hitawa ya gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar gaskiyar abin da duk ya faru. Laminu har ya mance shekaran jiya kusa shi ne ya ce ma mutane ana tsakar tahiya ƙasar Faransa ta yi watsi da al'amarinsu. Sai kuma gashi jiya Laminu ya komo yana kiran su suka kori masu jajayen kunnuwa, kuma suka raka su tiryan-tiryan har zuwa cikin jihar Diffa, bayan sun bi ta Doso, sun bi ta Damagaram, daga nan suka shiga cikin jihar Diffa domin su tahi da su da kwambaganinsu zuwa ƙasar Chadi. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine cewar da Laminu ya yi, wai sai suka zagayo suka shige cikin ƙasar Benin. Tambaya zuwa ga Laminu, shin ƙasar Chadi ta yi iyaka da jamhuriyar Benin ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Shin tashi suka yi sama kamar kwara suka shiga cikin ƙasar Benin, ko kuma akwai wata ƙasa wadda ta ɗarme musu gindi suka bi cikinta kakin su zo Benin? Abin da kenan yana ta ba mutane mamaki. Cewar da Laminu ya yi, ai su yanzu hanci ne leƙa gidan kowa. Ba wai abin da a cikin ƙasar mu ta Nijar, har abin da a cikin wata ƙasa suna ganin shi tiryan tiryan. Laminu, kuna da abubuwa irin na hangen nesa, ba nan cikin gida ƙasar mu ta Nijar, har ƙasashen waje kuna hangen abin da ke zuwa yana dawowa. Ƙaƙa aka yi ba ku da abin da ke hango waɗanga miyagun ƙwari masu yawo bisa motuna suna hare-hare lokaci zuwa lokaci har dab da ƙofar babban birnin Yamai? Ku hito fi sabilillahi ku gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewa kun yi abin ku ne da ku da waɗanda suka ingiza ku, yanzu Allah ya bar ku da iyawarku, dubara ta kubce muku, ba gaba ba baya ba gabas ba yamma. Shine kuka hito kuna ta da jiyojin wuya, kuna ta bumbunkarin cewa Ku ila dole sai ƙasar Benin ta buɗe muku bututu kun sai da mai, saboda kun amso kuɗi wajen Shinuwa, kun yi watan da kun rarraba tsakankaninku. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce mutanen da ba su bisa ƙa'ida, babu wata doka da ta kawo su, babu wani ɗan ƙasa da ya ce ku jefa Nijar cikin wannan mawuyacin hali, amma yanzu ku zo ba kumiya ba tsoron Allah, kuna cin albasa da bakin 'yan Nijar, kuna barazana, kuna ƙarawa birni da ƙauye, kuna yi ma al'umma matsan lemun tsami. Ɗan abin da suke samu su kode ma bakin su kuda, kun tare kun hana. Kuma sa'annan yanzu ku zo kuna yi ma ƙasashe barazana, kuna ƙarawa. Shin daga ƙasar Benin ne aka fara ganin matakin hana shigowa da cimaka daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa? Tarihi na nan, a leƙa ƙasar Zimbabwe. A komo nan kusa, shekarun 19 ga watan Disamban da ya gabata, shekarar ta 2023, ƙasar Burkina Faso, wadda kuke kira tana cikin AES, ta ɗauki matakin ba sani ba sabo na hana fita da cimaka daga cikin ƙasarta, saboda gida bata ƙoshi ba, ba a baiwa daji. Haka zalika al'amarin yake a tarayyar Najeriya. Shin duka waɗanga ƙasashe ba su yi muku laifi ba, sai ƙasar Benin? Ta laɓiya tana ɗaukar kalaminu, kana kwaɗin maganganun da bai kamata a ji su daga bakin lattijo ba mai shekaru irin naka, har kana cewa wai ku babu wata moriya da kuke ci daga ƙasar Benin illa iyaka garin rogo ne, kuma an san masu saida shi a sassa daban-daban na cikin birnin Yamai da wasu garuruwa na cikin ƙasar mu ta Nijar. Laminu, ka yi ƙoƙari ka shaye maganganunka masu cike da hatsari da barazana da neman tada zamna tsaye. Shin a ƙasar Benin babu mutanen mu 'yan jamhuriyar Nijar waɗanda Allah ya albarkace su suna riƙe da gidajensu a can Benin, kuma suna riƙe da gidaje a nan Nijar? Ganin ido bai hana cin naman kai. Mun shi ana nan ana wata kuskusniya, ana son a yi unhwani da jahilcin mutane a sake cin amanarsu. An ce ranar Talata ta tahi, wai za a shirya zanga-zanga a cikin birnin Gaya. Mutanen Gaya da kewaye su hito wai su yi zanga-zanga, su ce ba su yarda ba, ba su son a buɗe iyaka. Mutanen Gaya na gaskiya, wallahi sun matallahi, mawuyacin abu ne su hito su nuna cewa ba su yarda a buɗe iyaka tsakaninsu da jamhuriyar Benin ba. Ta bayyana ga hili ho mutanen ga su kan kansu ba su san ina za su ba. 'Yan Nijar, wallahi mu gaya mu kanmu gaskiya. Wagga shiririta da ta ƙici ta ƙi canyewa. Shin kakin a yi ta yi mana waƙa ana ce mana wai Faranshi ta kewaye mu, za ta kawo mana hari. Shin mutumin da bai yaƙe ka ba tun yana cikin gidanka? Sojoji na Faranshi sun zamna cikin birnin Yamai eskadiri, kowa ya sani. Aka kore su da ƙarfi da yaji, ba su halba ko ɗan kartushi ko guda ba. Sai yanzu dan sun koma ƙasar Benin za a zauwa a yi ta unhani da jahilcin mutane, ana musu ƙarya, ana cewa wai Faranshi tana son ta kawo hari. Benin ce ta kawo tulin ƙasa saman gada ga a wuce? Benin ce ta kawo beton tassa saman gada ga a wuce? Ko kuma kaka al'amarin yake? Sa'an nan kuma duk watannin ga 9 da aka yi ana cewa iyakoki suna liƙe tsakaninmu da tarayyar Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. Dan Allah dan Annabi, 'yan ƙasa 'yan Nijar, wane ne bai ga kwale-kwale na wucewa da abinci, shinkafa, doya da masara da garin rogo ana zauwa da su cikin Gaya? Wane ne bai ga motoci ba a hana su wucewa ba, duk da cewa an liƙe iyakokin? Su 'yan kasuwar ga da kuka yi ma walakanci, shin wai daga sama suka faɗo, ba 'yan ƙasanmu ne ba ta Nijar? Ko kuma wai shirin da kuke ganin jama'a suna yi, kuna tammaha cewa kun iya kashe kowa cikin ƙasar ga ta Nijar? Kun mance cewa talakawan nan da ake walakantawa, hakiman nan da sarakunan nan da malaman nan ake neman da ƙarfi da yaji sai an zubda musu daraja da mutuncin da Allah ya ba su. Wai shin kun mance uwayenku ne? Ni an matsayin mutanen da suka game ma ƙasa kai ƙwarori 15 da su da wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda suka yi ma ƙasa godiyan maye, waɗanda ke da zuciyoyin ƙarfi, suna walakanta uwayenku, suna walakanta kakanninku, kuma sannan ku ci gaba da yi musu biyayya. Magana ce ta Allah, babu biyayya ga dukkan wani mahaluki cikin saɓon Ubangiji. Da wannan muka zo ƙarshen shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.